Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rahotanni makamanta da suke fitowa daga kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera da kafar yaɗa labarai ta Al Arabiya, dukkaninsu magana ɗaya suka kawo a cikin hira da ake da shugaban ƙasar Iran. An bayyana wane hali ake ciki. Ya bayyana cewa halin da ƙasa take ciki tana hannun jagoran juyin juya hali, kuma shi jagoran juyin juya hali, ni kaina a matsayin shugaban ƙasa waya da shi ta zamo abu mai wahala. Amma dai sun san muna da jagora tsayayye kuma nagartacce wanda ba zai kai mu inda za mu je mu sha wahala ba. Ma'ana shi kanshi shugaban ƙasar ya samu ya waya da shi shugaban juyin juya hali abu ne mai matuƙar wahala. Amma dai sun san nagarta da jajircewa da ƙwarya ce a gurbinta, ba za su taɓa da na sani ba. Don haka duk mai so ya ji ya ake ciki kaza sai dai ya bibiyi masu jagorantar ƙasa ɓangaren juyin juya hali. In ji wa? In ji shugaban ƙasar Iran Malam Masoud Pezeshkian. Labari na gaba Al'arabiya ce ta kawo ɓangaren Baitulmalin Amurka ta bayyana cewa an cire dukkan takunkumai section da aka sa wa Jamhuriyar Musulunci ta dukkan ɓangarori. In ji wa? In ji kafar yaɗa labarai ta Reuters, kamar yadda ita ma Al'arabiya ta naƙalto. Wannan yaƙin da Amurka ta daɗa komawa, wanda ya kai da a yarjejeniya sai dai a cire wa Iran wasu kashin takunkumai. Ana ta taɓarza, to yanzu da kansu da kanta Amurkan ta bayyana ɓangaren da take kula da tattalin arziki ta maida ka talaka ko ta maida ka mai arziki, da kanta ta bayyana dukkan section an ɗage wa Iran. Domin me? Iran ta yadda a fara wannan yarjejeniya, bari ma su yi a aikace. Yasa akwai wani rahoto na ce idan wannan yaƙin da suka daɗa koma, to Iran za ta daɗa dawowa da nasarar da ta linka ta baya. A wancan yarjejeniya shine yan an fara za a cire Iran takunkumi, a yanzu su da kansu suka ce, in ji Al'arabiya ta Saudiya, daga kuma gidan jaridar kamfanin dillancin labarai na Reuters, ya ce an ɗage wa Iran dukkan takunkumai wanda baitulmalin Amurka ita take da ikon sawa da cirewa da kuma sa ƙasashe su sa. Da haka 'yan kasuwanmu a shirya, Allah ya taimaki babban jagoran mu dakta ya dawo mana da su lafiya. Allah ka taimaki 'yan gwagwarmaya.
Wannan abin fashewa aka jiyo a chemical industry wanda ke ƙasar Brazil. Abin fashewar a cikin chemicals ne wanda ba a san sanadiyar fashewarsa ba, duk da an san chemical ne already yana da wannan hatsarin dama. To amma dai 'yan sanda da jami'an tsaro suna nan suna bincike ko wani yunƙuri ne da suke tunani na afkuwar wannan lamari dalilin wani abu ne ya sa.
Nan kuma Yahudawan Isra'ila ne suke ta shiga mota ana sauke su a kudancin Lebanon. Wai sun zo mamaya, an kwashe, an yashe musu guri, sun zo za su zauna a guri, sun samu ƙasa. Wallahi su Netanyahu nan 'yan iska ne, wallahi in ga muku gaskiya 'yan iska ne. Shi kanshi Netanyahu ko kuɗi ka bashi aka ce mai zo kudancin Lebanon ya shiga ya zauna, wallahi ko da ziyara ba zai iya shigowa ba. Wannan yake nuna maka su kansu Yahudawan ƙasar wallahi ba san su suke yi ba. Su kansu Yahudawan da suke cin Isra'ilan ba ƙaunarsu suke ba. Saboda me? Saboda sun san Yahudawan su sun yarda da Allah, su kuma ba abin da suka tsada, ba abin da ba sa so irin Allah. Su suna a gestan ɗin Allah, su 'yan shaiɗan ne. Da ɗan artist zai zo to shine nasu wanda bai yarda da Allah ba. A Kiristanci akwai Allah, a Yahudanci akwai Allah, Musulunci Allah. Haka duk wani addini abokin gaban su ne. Haka in kuka kalla da kyau, kashe Yahudawa ma ba damun su yake ba, siyasa ake yi da su, su kansu Yahudawan. Su kansu Yahudan da suke garin wallahi da yawansu siyasa ake yi da su ba tare da sun sani ba. Waɗannan mutanen nan makirai ne. Missile ɗaya in Hezbollah ta gudu ta jeho, wallahi wasu garin guduwa suka kare, ga su da tsoro. Wasu in suka dinga gudu sun nausa kenan. Wallahi wani kuma zuciya ce za ta buga. Suna ƙasar su ma an jefa missile suna mutuwa, zuciya na bugawa, ina ga kun je Lebanon. Hezbollah suna kallon su, na san su ne musu dariya. An nama gashashe. Allah ya kyauta. Nan a Japan ne 'Yan Japan ne suke zanga-zanga a kan masallaci na farko da za a gina a wani gari Fujisawa. Suna kuka ne akan masallacin zai zama ƙato daidai da babban masallacin da yake Shantu. Ma'ana kaman za a gina kaman wannan babban masallaci da yake wani gari. Da haka suke adawa da haka, suna kuka da yadda musulunci yake bunƙasa a ƙasar. Daga 2010 zuwa yanzu ya linka sau biyu adadin musulman ƙasar. Musulman ƙasar suna musulunta da sauri da sauri. Madalla, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To kun ga wannan da yake su kuma Allah ya taimake su, musuluncin ta ina ne yake zuwan musu? Saboda suna kusanci da Indonesia da su Malaysia. Da haka ba musuluncin Saudiya ne yake zuwa musu na ta'addanci ba. Sufanci ne, musulunci ta hannun sufanci ne, na salama da zaman lafiya ne. Shi yasa da abin su su yi kuka da ta'addanci ba. Sai dai sun ce kawai musuluncin yana nema ya mamaye su gaba ɗaya. Wannan daman shine ƙarshen ƙarni da ake faɗa, ƙarshen zamani, akir zaman musulunci za a dinga shigan shi ƙungiya ƙungiya. A daidai lokacin da mu ga wani a ƙasashen mu sai koran mutane ake daga musuluncin. Kullum kora ake, kana roƙo a baka, kana la ilaha illallah, ana cewa ba ka karɓa ba. Yanzu waɗannan mutanen da Saudiya ta dinga renowa ta kai su majami'o'i da aikin da suke yi fantsama ja suke zuwa ga musulunci, haba ai da tuna ana sa albarka. Su a'a, kawai sai dai rabawa, farkawa, rabawa, rabawa, rabawa al'umma annabi kai. Kowa ya fahimta shi, kowa yana zaune yana fahimta shi, amma ya zama ana kyakkyawan mu'amala. Eh, da kyakkyawan mu'amala. Wannan ce fahimtar ka, to masha Allah, ni ma ga fahimta ta. In kuka zauna ku hira sai ku wa juna ta yin fahimta. Wanda ya ga ta wancan ta fi burge shi sai ya zaɓa. Hujja ce ai, ba wani abu ba ne. Duk mai hankali hujja yake nema. Ya kamata dan Allah da Annabi dai a ce muna canjawa. Eh, masha Allah, masha Allah.
A inda aka kawo muku rahoto jana'izar ta gudana a birnin Gaza a kusan mutane 110 waɗanda aka ƙwaƙulo gawawwakinsu, wanda Isra'ila ce ta yi sanadiyar a shahadarsu biye muggan har-harar da ke kaiwa kan asibituka, kan makarantu, kan gidajen sifiliyan, kan tantuna na 'yan gudun hijira, babu wani abu da ta ƙyale. Yau sun yi babbar jana'iza wadda ta ɗan kwana biyu ba yi irin ta ba gaskiya. Muna roƙon Allah ya kai rahama kabarinsu, ya faɗaɗa kabarinsu.